Na je wajen aiki yanzu na fito daga ofis. Duk duniya ₦1,000 nake da ita. Man da muke tahowa da shi gashi mai ya ƙare. Mun je 'yan bumburutu su zuba mana mai lita ɗaya, suka ce 1,400. Yanzu nan sai da aka rage na 400n aka zuba mana wani rabin lita ta rabi da kaɗan. Ba a taɓa mai da mu bayi irin wannan ba. Duk inda aka san zamu ji daɗi sai an toshe. An ƙara wutar lantarki, an janye subsidy, duk wani abu talaka zai ji daɗi an janye shi. Haka muna cikin bala'i da masifa kawai. Shugabanni su ji tsoron Allah, ba wanda zai je lahira dukiya wallahi.
To a gaskiya harkar mai ana shan wahala, domin idan ka je ko da mai tsada zaka sha wahala gaskiya, sai ka fi minti 30 ko awa ɗaya kafin ka samu. Mai tsadar. Yanzu ni na sha ₦960, yanzu nan na sha na 2,000. Eh. Eh, ai to ba dole in kashe ba. Ai dole in kashe. Ai saboda multani, saboda na sha wahala kafin in samu.
Na ₦700 na sha. Rabin lita saboda tsabar zalunci. Wannan wahalar da muke ji sai dai Allah ya kawo mana sauƙi.
Dan man nan wahala ce, samun sama wahala ce a gidan man, ba ma ya samuwa. Na sha mai yanzu nan ma na sha shi 1,300 lita ɗaya. Lita ɗaya 1,300. A gidan mai babu. Dole ma wannan ma ɗan aljanna ne ma isayar mun haka, duk da 400 da 500 suke cewa.
Gaskiya muna shan wahala, iya wahala, domin ababen hawa da muke hawa sun ƙara kuɗi.
Gaskiya wannan wahalar man muna cikin ba ma cikin jin daɗi, sakamakon muna shan fama da fasinja. In ma ka ce su ƙara ma, wasu ba sa ƙara, wani ne ma yake taimakawa ya ƙara akan haka. Don akan ma yadda muke zuba man, kuɗin namu ma ba sa dawowa wani sa'in, sai dai kawai.
Kan farashin nasa ya 6,000 galan a gurin 'yan bumburutu.
Ina sai da shi ₦5,500 gala. Duk lita ina saida ta da 400.
Saboda wannan matsalar man ta jefa mutane a cikin matsala wanda take babu iyaka. Ni yanzu haka daga makarantar Sa'adatu Rimi nake. Kuma tun abokina ne ya ɗauko ni, ina da abin hawa amma man ya sa dole na haƙura da shi. Ya ɗauko ni ya kawo ni Kano Line, yanzu ga tun da Kano Line abin da ya kawo nan Triumph a ƙasa na zo. Kuma yanzu ɗan batta zani a ƙasa zan tafi, sai na je Bokabo sannan in hau mota daidai da kuɗina.
Yanzu misali kaga daga da ana ɗaukan mu daga waje kalilan daga makaranta, misali daga Rijiyar Lemo zuwa makaranta inda muke zuwa baya fin ₦200, yanzu kuma har ₦500 wallahi azima haka ake kai mu.
Wannan shine halin da al'umma suke ciki kamar yadda suka bayyana daga bakunansu. Abubakar Ibrahim Shehu.